Rahmanir Rahim. Mai ido a tsaka, kashi na 8. Bazawara ce Allah ya yi ma mai gidanta na fari rasuwa. Suna zaune a wani ƙauye a nan Yola. Bayan rasuwar mijinta ta shiga takaba. Tana da yara uku da shi, biyu maza, babbar ita ce Binta mai shekara 12. Da ta gama takaba sai dangin mijinta mai rasuwa suka sa aka yi rabon gadon 'yar gonar shi da ya bari. Aka raba, aka faɗi na kowa har da nata tumunin takaba. Sisi basu ɗauka sun bata ba, sai suka ce da dukiyar da yaran nasu ne za su haɗa su riƙe. Suka bata tumunin takabarta, ta kama hanya ta dawo Yola. Bata jima ba ta yi aure. Aka kawo ta nan kusa da gidana, ana zumunci da ita. Mijin da ta aure mai ƙaramin ƙarfi ne, kuma ba ma ita kaɗai bace matar tashi, mai gadi ne a wani asibiti. Ganin haka sai maman Binta ta nemi aikin shara da wankin banɗaki a asibitin da mijinta ke aiki. Cikin yardar Allah ta dace. Tare suke zuwa su dawo tare. A haka ta haifi yara biyu. Da ta je ƙauye ganin su Binta, sai ta nemi tahowa da Binta don ta ɗan sa ta a makaranta ta kuma dinga kama mata aikin gida. Ta taho da Binta, ana nan ana nan sai Binta ta shiga ciwo, tana ɗaukar Binta ta kai ta asibiti. Gwajin farko aka ce ciki take ɗauke da shi. Maman Binta ta shiga tashin hankali tare da tuhumar Binta wanda ya mata cikin. Abin mamaki, mijin maman Binta ne ashe yake lalata da Binta. Sau uku ya nemi mata ciki suna zubarwa. A na huɗun ne Allah ya toni asirin su duka. Tunda ba tursasa ma Binta yayi ba, da saranta komai ya dinga gudana. Kun ji fa ƙarshen duniya da ire-iren halin da wasu matan suke ciki a gidajen auren su. Wannan ba komai ba ne wallahi ƙudrat akan halin da wasu suke ciki. A razane na dubi Hajja Fati na ce, kuma ya makomar auren su ta kasance, Hajja Fati? Murmushin takaici ta yi min ta ce, ke ma kin san makomar rabuwa ce kawai ai, amma ya cutar da ita. Haka suka tattara suka koma gidan iyayenta. Yarinya har ta haihu ma, gashi maman ita ma tana da yara biyu da shi, amma da su ta tafi don har kotu suka shiga. Ya Nasu, ni fa kaina a cikin matsaloli masu tarin yawa nake. Daga wannan ya lafa sai wannan ya ɓullo. Wallahi har ya zame min jiki. A wannan daren kamar yadda suka ce za mu raba dare suna bani magana. Hakan kuwa aka yi, kuma na ƙaru gaya. Amma ni har yanzu har suka yi bacci idanuwa na biyu. Alwala na ɗauro na shimfiɗa ɗan kwalina na soma kai roƙona ga mahaliccina. Buwayi gagara misali. Na yi sallah har ƙafafuna sai da suka kumbure. Kuka na yi shi a gaban mahaliccina tare da roƙon shi ya bani juriya da ƙarfin zuciyar ɗaukar duk wani abu da zai tunkaro ni a zaman aurena. Ya bani hanyar ɓullewa ba tare da na je gaban wani shi na durƙusa don neman tallafi ba. Ya bani juriyar kawaici da yakana kamar ya innana. Da ƙarshe na tashi na sha ruwa don ɗaukar azumin nafila. Sai ni na tashi su Fanda don su yi sallar asuba. Idanuwana sun kumbura, da ganina ka san na yi kuka har hawayena sun ƙafe. Ina jiyo muryar Bulama babba yana magana da su Wakil. Sallar asuba muka gabatar dukkanmu. Ina zaune ina azkar na jiyo dawowar su Wakil. Fandau, ku yi maza. Asubar fari muka so tafiya, amma Baba Kura ya ce mu je gidan aminin shi Alhaji Munka'ilu tare dukka. Bulama ƙarami ke magana da Fandau. Fita sai ta je ta same shi. Yarinya Hajja Fati sai cancara kuka take yi. Hajja Fati ta shiga aikin jijjiga ta, da ƙyar ta koma bacci. Wai ni Hajja Fati, wannan maganin da na ga kin sha jiya na menene wai? Dariya ta yi min. Maganin cire damuwa na sanya nutsuwa ne da in na sha sai in kwan ina wuni ina cikin bacci, amma yanzu ya riga ya bi jikina, in ba haɗe-haɗe na yi masu yawa ba baya sa ni bacci. Sai dai in na kwanta bacci ina samun yin lafiyayyen bacci. Hakan yana taimaka min wajen sauke min hawan jini na. Kin san masu hawan jini ana son su dinga samun bacci lafiyayye musamman na dare. Idanu na zare na ce, kenan ƙwayar da masu shaye-shaye suke sha ne ke ma kike sha Hajja Fati? Har matsalar da kike ciki ta kai wannan ne? Ta fi yanda kike tunani. Kina cikin halin rashin samun bacci mai kyau ke ma. Tun sanda aka yi miki fyaɗe zaki fahimci ciwon rashin bacci shi kaɗai masifa ce. Ga baƙin ciki da takaicin ɗa namiji. Da zaki sha guda ɗaya bacci zaki yi mai kyau. Aƙalla zaki rage wani zugi daga cikin zuciyarki kuma kanki zai rage nauyi. Zan baki ki ajiye, ƙila ya miki amfani. Murmushi na ce, haba dai Hajja Fati, babu amfanin da zai min. Duk da na san rashin bacci ciwo ne babba, ni ba ma shi kaɗai ne ke damuna ba.
Har da rashin son ganin kowa a kusa da ni wallahi. Yanzu haka jina nake yi kamar in kurma ihu fa. Sassaucin da nake samu shine karatun Ƙur'ani da nake yi a duk sanda na ji zuciyata ta raya min cewar in kashe kaina zan huta. Kuka ne ya ci ƙarfina sosai, ga kaina kullum a cikin ciwo yake a koda yaushe sakamakon rashin samun lafiyayyen bacci. Rabon da in yi bacci mai tsayi tun kafin wannan ƙaddara ta diran min. Tunda wannan abu ya faru da ni, zuciyata bata sake samun nutsuwa ba. Rarrashi na Hajja Fati ta shiga yi tana bani baki. Hawaye na share muka fito falo. A nan muka samu su Wakil da Fandau suna tattaunawa. Duk idanu suka ƙura mun. Lafiya idonki da fuskarki suka kumbura haka? Yaha, ni fa ina tsoron damuwar da zaki shiga bayan tafiyar mu. Ga rashin son shiga mutane da kike yi. In muka tafi kar ki je ki kashe kanki da tunani. Wakil ne yake yi min magana cikin nuna kulawa. A'a, ba zan kashe raina da tunani ba. In kun ji kabarin labarin mutuwata to daga Rabbi samawati ne. Kar ku damu ƴan uwana, na gode da kulawarku. Zan iya kulawa da kaina, ni fa ba yarinya bace. Bulama ƙarami ya ce, ka ji ta fa Wakil, wai ita ba yarinya bace. Yaushe yaushe yarinyar nan ita da su ba'a kaka muke zuwa ɗauko su a makarantar firamare. Wannan maganar da ya faɗi ita ta sa duk muka kwashe da dariya. Nan suka yi ta ɗan jana da raha har sai da na saki jiki don kaina. Ƙarfe 6 muka shiga ɓangaren su Bulama babba. Mama Gana da Yanunu da Bagulaji muka samu a falon. Suna saman kujera, Bulama babba yana gurfana a gaban su kamar mai ɗaukar gafara. Faɗa Mama Gana take yi sosai, Bagulaji da Yanunu sai bata haƙuri suke yi. Duban mu tayi ta ce, ku shigo ku zauna, kai kuma ka biyo mu ɗaki dan akwai muhimmiyar magana da za mu tattauna da kai. Tunda dukkan ku kuka fita aiki za ku yi, ku bar mu jiran gidan tunda baka san mutunci ba. Wallahi ka bi ni a hankali daga kai har matarka da ƙannenta, na faɗa maka kenan. In banda iskanci har mu kake faɗawa akwai muhimmin aikin da za ta je ta gabatar. Da uwarta ce ta zo gidan ai ba za ta wofantar da ita haka ba. Kuma wa zai ba mu abincin da za mu karya kumallo da shi tukunna? Ya Bagulaji ta ce, Mama Gana, ki bar yaron nan ya huta haka, na roƙe ki. Sannan ke kika ce ba za ki kuma cin abincin matar shi ba. Mu ma wallahi ba ma so a kai kasuwa. Kai kuma Bulama ka ci gaba da bin maras kunyan matarka. Allah ya ba mu lafiya. Kuma tunda baka ƙaunar zaman mu, za mu tattara mu bar maka gidanka yau ba sai gobe ba. Ni dai ba zan sake tako ƙafata in zo a yi min rashin daraja ba. Mama Gana, mu shiga daga ciki mu sanar mishi abin da ya kawo mu, dan kar ma yayi tunanin dan kuɗin da ya tara muka zo mishi gida. Da kuka ta ƙarashe maganar ta tare da shigewa ciki. Su ma bayan suka mara mata. Shi kuma Bulama babba gwiwa haka ya bi su, idanuwan shi sun kuma rinewa, hawaye tab gurbin idanuwan shi. Ni kuwa tuni hawaye ya gama wanke min fuskata. Da sauri na fice a falon, na koma boys quarters ina kukan fitar hayyaci. Bulama gabaki ɗaya zuwan su Mama Gana ya zame min matsala. Tun sassafe an tashi daga an tusa ni gaba da tijara sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ko iyayena na ga ai sun shafa min lafiya don guntun tsaki na ja a fili. Bayan su na bi zuwa ciki, sharar ƙwalla da na shigo na tadda suna yi sai ya karya min gwiwa. Gurfana na yi gaban su, ni dai ban ce komai ba. Akwati na gani sabo fil a gaban su. A buɗe akwatin yake, kayan maza na hango a cikin akwatin har da su huluna zanna. Ya Bagulaji ta ce, wannan zuwan da kaga mun yi, wannan zuwan da kaga mun yi umarni ne daga wajen Bakura da Hajja Gana, ba wai yin kanmu ba ne. Kai baka bi mu a matsayin mu na iyayenka ba, ai kuwa baka isa mu biyo ka ba. Wannan akwatin da ka gani a gabanka kaya ne wanda al'adar Kanuri ta tanadar wa ango wanda yake fitowa daga dangin amarya. A cikin akwatin akwai shaddajo, akwai yadika, wasu kayan ma an yi musu ɗinki irin na sarakai. Akwai takalma, turare, agogo, huluna, sallaya da Ƙur'ani. Duka naka ne Bulama babba. Ga Yohanasu nan Baba Kura ya aura maka ita, ma'ana matarka ce ita a halin yanzu. Yayi hakan ne don sanin cewar ya isa da kai kuma shi ya haife ka. Ya ɗau jarumin tarbiyyanka da kai da baka ilimi. An haɗe auren ne a sakamakon ƙaddarar da ta gifta cikin rayuwar Yohanasu. Aka samu wani azzalumi ya keta mata haddinta ya mata fyaɗe. An yi taro sosai kafin haɗa aurenka da ita. Kai dai jininta ne, muna da tabbacin in dai kana cikin hayyaci da nutsuwa ba za ka bari wani ma ya cutar da Yohanasu ba. Ballantana kai akan Kanka a ce ka cutar da ita. Ya rage naka in ka wofantar da 'yar uwarka ka rungumi bare. A wajenka ne kaɗai za ta samu nutsuwa ba tare da ta fuskanci ƙalubale dangane da ƙaddarar ta faɗo mata ba. Tunda ta soma magana jikina da hantata suke rawa. Kalmar aure da ta faɗa ya firgita tsikar jikina, ya jijjiga duk wata tsokar da ke jikina. Maganar fyaɗe ya sa ni ɗimauta har ma na rasa wani tunani zan yi. Damuwata shine ta ya zan tunkari Zubaina da wannan zancen. Sannan a matsayina na wan Yohanasu, ya za mu yi mu gudanar da rayuwar aure a rasa da wanda za a haɗa ta sai ni? Sai da aka yi mata fyaɗe ba ta da wata daraja sannan za a liƙa min ita. Mummuna da ita 'yar lukuta. Wannan ai abin kunya ne ma a gare ni a ce Yohanasu 'yar lukuta matata ce. Anya kuwa Baba Kura suna ƙaunata kuwa? Ciwon kan da nake fama da shi ne kuma tsananta. Sai tsalle zuciyata take ta faman yi, in haɗiye yawu ma in samu salama abu ya gagara. Sai dambe nake da yawun bakina. Ina cikin wannan sake-saken na kuma jiyo muryar Mama Gana tana cewa, sannan Bakura ya ce mu sanar maka in har ka kasa riƙe Yohanasu tsakani da Allah to ba zai yafe maka ba. Ya kuma da cewa in kai sanadiyar wargajewar zumuncin su ba zai yafe maka kan wannan ba. Da mun so muni da Yanunu mu yi ma Yohanasu zaman bakwai, amma a halin yanzu mun canja ra'ayi. Tafiyar da su Wakil za su yi yau na dakatar da ita, su bari zuwa gobe in muka gama yi ma yarinya jere sai mu ɗunguma mu tafi baki ɗaya. Sannan ina so ƙannen baƙar tijararriyar matarka su bar gidan nan kafin mu tafi, domin hakan zai fi muku alkhairi baki ɗayan ku. Ni dai na kasa cewa komai sai ta'ajjubi nake a zuciyata. Da ƙyar na kaɗa baki na ce, amman to a ina za ta zauna ita Yohanasun? Gidana na zaman mutum ɗaya ne sai masaukin baki da nake da shi, kuma ƙannen Zubaina suna zuwa su yi mana hutun makaranta, a can suke sauka. Sannan Mama Gana ki yi haƙuri kar ki ce na yi miki rashin kunya, amma su Asiya a nan za su ci gaba da zama tare da mu domin ni nake kula da su kuma nauyin karatunsu a kaina ya rataya. Rufe wa mutane baki gafara, rashin kunya kuma na nawa? Ai baka cika ɗan iska ba tunda baka haɗe su ka aure su duka ba, ƙarshen zama kenan. Ƙannen Zubainar banza da wofi, a can boys quarters ɗin za mu jera kayan ita Yohanasu sai ta zauna a can, ita kuma mai sarautar birnin zuciyarka sai ta ci gaba da zama a nan tunda dama nata ne, kar a takura mata, su saka ta su wala da ƙannenta. Ita ƙannen nata maza sun zo hutun sai ka ba su naka ɗakin su kwana. Akwai wani gyara ko fenti da boys quarters ɗin yake buƙata ne? A'a, baya buƙatar gyaran komai, bai fi wata ɗaya ba da na sabunta fenti, sai dai babu kicin a ciki, ban san yaya za ta yi ba. Ya Bagulaji ta ce za mu ga dabarar da za mu yi mata dangane da wannan. Maganar abincin kari fa yaya za ka yi da mu? Mai gadi zai kawo muku waina, tun ɗazu ya tafi siyowa. Ni zan tafi ofis sai na dawo. Ficewa na yi a ɗakin, ina ji kaina kamar zai buga. Ji nake yi kamar a mafarki, wani aka aura ma yarinyar da aka yi ma fyaɗe. Gaskiya iyayena ba ƙaunata suke yi ba. Ba wanda na kalla a falon, ɗakina na wuce kai tsaye don shirin fita ofis. Zubaina na samu a ɗakin tana ma Maryam wanka. Bawa kuwa har ma ya sa kayan makaranta. Kallon Zubaina na yi, idanuwana sai wani zugi suke yi mini. Me ke faruwa Bulama? Naga fuskar ka ta sauya, duk da dai ina jiyo yadda ƴan uwanka suka ɗaura a kanka. Ka yi haƙuri, ka san fa sai haƙuri da ƴan uwa, amma bana jin daɗin yadda suke tsangwaman ka, kuma duk dan sabida ni ne. No, ba sabida ke ba ne Zubaina, ba so na suke yi ba, tunda suka zo ba su bar mun huta ba. Ni wallahi bana farin ciki da zuwan nasu, shi yasa ma bana son zuwa inda suke. Na ja dogon tsaki mai sauti, kayana na sake, ko karyawa bana ƙaunar yi. Zubaina ta yi ta yi da ni in karya, amma na ƙi. Jikina wani irin ƙwari yake yi, tsoron Zubaina na barazanar kyakketa min zuciyata. Maganar kayan da suka zo da su cikin mota fa, sun sanar da kai na menene? Tunda sun ce sai da safe. Ni har mafarkin kayan sai da na yi, gabana yanke faɗi, amma bana iya ɓoye ma Zubaina komai, kuma ko na ɓoye mata za ta sani, dan ba abin ɓoyewa ba ne. Bawa, ku je ku samu Sasiya a ɗakin Momi ko maza yanzu zan zo sai mu tafi. Zubaina ta ce da Bawa, ka ce su ba ku tea ku sha, maza ku je. Nutsuwarta ta dawo daga gare ni ta ce, ina sauraron ka, baka da lokaci don ka kusan yin latti. Jim na yi, ban san ta inda zan soma ba. Baba Kura ne ya ɗaura min aure wai da Yohanasu, shine suka kawo ta, kayanta ne a motar. Ajiyar zuciya na sauke, na dafe kaina tare da rintse idanuwana. Ina jin wani ciwo a zuciyata tare da jiran abin da Zubaina za ta ce. Murmusa na ji Zubaina ta yi, abin mamaki, dan ban.
Dan ba abin da na zata daga gare ta ba kenan. Wallahi na ɗauka ƙaramar hauka za ta yi min. Hannuna ta zame min zuwa ƙasa tana hawaye ga murmushi a fuskarta, gabaki ɗaya ta rikirkita ni. Ki daina asarar hawayenki, babu wata mace da za ta samu irin kwatan so da kulawar da nake baki. Bulama naki ne Zubaina, akan waccan kucakar yarinya kike kuka, ta isa ta haɗa kanta da ke ne? Murmushi ta yi ta sa hannu ta share hawayenta ta ce, Bulama, wannan hawayen da kaga ina zubarwa ba na komai ba ne face tausayinka. Yau na kuma tabbatarwa lallai iyayenka da ƴan uwanka ba son ka suke yi ba, kuma suna da adawa da auren mu ne saboda ni ba Kanuri bace. Amma ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddarar ta tunkaro ka. Ta ɓangare na baka da wata matsala. Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma kar wannan ya sa ka damu kanka ma sam. Damuwar shine a ina to za ta zauna, tunda ni dai na cinye nan. Ajiyar zuciya na sauke, dan dama babban damuwa ta shine ban san wata siga Zubaina za ta fassara lamarin ba, amma na ga bata ɗauka da zafi ba. Lallai Zubaina na cikin matar rufin asiri, mace ta gari mai son farin cikin mijinta da 'ya'yanta. A boys quarters Mama Gana ta ce za su yi mata jeran. Zubaina, me kike so in miki da in faranta miki rai a matsayin dannar ƙirji? Ki sanar da ni duk abin da kike so, ni kuma zan mallaka miki. Dariya ta yi ta ce, wannan ka bari sai ka dawo sai mu tattauna. Ka ɗauki yaran nan ku tafi, ni kuma zan je ƙauye bincike dangane da case ɗin nan. Ban san ƙarfe nawa zan dawo ba, gashi ina so zuwa in ga mama. Key ɗin babbar mota ta na miƙa mata, ta harare ni cikin soyayya ta ce, wannan na meye to kake bani? Rungume ta na yi tsam a jikina ina sauke ajiyar zuciya. Cikin raɗa na ce mata, na baki motar kyauta, ni zan riƙe taki. Zubaina, duk abin da na mallaka naki ne, ke da su mama. Abin da kike so a yi a gidan nan shi za a yi. Zubaina, ki ɗebi kayan abinci a store ki tafi ma da su mama da shi. Sakinta na yi na ajiye mata key ɗin mota ta, na ɗauki tata na fice a ɗakin ina sharar zubar da ta tsatsafo min. A daidai wannan lokacin da za a.